Duk da matakan da hukumomi daban-daban suke ɗauka domin hana ratsa Sahara don zuwa wasu ƙasashe irin su Libya da Algeria, har zuwa wannan lokacin wasu na ci gaba da sai da rai domin wannan tafiya mai hatsari. 'Yan kwanakin nan ana samun karuwar bakin hauren da ake zubar da su a hamadar Sahara. Na baya-bayan nan na wasu 'yan Najeriya da aka yi watsi da su a cikin hamadar. Sabbin alkalman da wasu ƙungiyoyin agaji suka fitar sun ce bakin haure akalla kusan 800 ne aka zubar a hamadar, yayin da 100 suka mutu. Shehu Aziz, shugaban ƙungiyar da ke sa ido kan tafiye-tafiyen bakin haure.
Mun samu wasu mutanen da suka fito da makwabciyar ƙasarmu cewa da Najeriya, mutum uku wanda aka zub da su a cikin daji, aka samu aka ceto su, aka shigo da su garin Sigidin. Kiraye-kiraye da ke zo daga cikin hamada, shekara 2022 akalla mun samu mutane 750 zuwa 800. Mun samu kamar akalla mutane 100 wanda suka rasa rayukansu a wasu gawakinsu a yadda cikin daji. Jami'anmu sun yi musu sutura bakin gwargwado a wurare daban-daban, musamman inda ake biyan barauniyar hanya.
Masu safarar bakin haure ne da ke watsi da su a cikin tsakiyar Saharar, inda baya ga tsananin zafin rana babu ruwan sha a ko'ina. Malam Ibrahim, 'yan Najeriya da aka ceto a cikin hamadar Sahara ta Nijar.
Da Kano nake. Muna tafiya a cikin Sahara aka samu matsala, shi direban motar tamu ya ce mu fitan mai daga cikin abin hawarsa. Muka mai magana kamar ya mu fita, ya nuna mana cewa a kawai mu fita. Muna fita kuma kawai ya tafi yawan mu. Kuma cikin Sahara ga zafi ga kishirwa, na fidda ran zan wai samu kuɓuta, sai Allah ya sa aka zo aka cece mu. Kudirin da muka yi, mun yi niyyar za mu wuce Libya ne, mun zo muna cikin Sahara. Daga nan insha Allah in na samu abin da nake so a Libi, daga nan kuma nake so in wuce Italy nake, kuma sai aka zo aka samu wannan matsala.
Shi ma Traore, 'yan asalin ƙasar Mali, ya shafe tsawon sati 2 yana tafiya a kafa lokacin da aka zubar da su.
Da Kano nake. Muna tafiya a cikin Sahara aka samu matsala, shi direban motar tamu ya ce mu fitan mai daga cikin abin hawarsa. Muka mai magana kamar ya mu fita, ya nuna mana cewa a kawai mu fita. Muna fita kuma kawai ya tafi yawan mu. Kuma cikin Sahara ga zafi ga kishirwa, na fidda ran zan wai samu kuɓuta, sai Allah ya sa aka zo aka cece mu. Kudirin da muka yi, mun yi niyyar za mu wuce Libya ne, mun zo muna cikin Sahara. Daga nan insha Allah in na samu abin da nake so a Libi, daga nan kuma nake so in wuce Italy nake, kuma sai aka zo aka samu wannan matsala.
Yaudarar da direbobi ke yi wa bakin hauren ya taimaka wajen jefa su a cikin irin wannan halin, a cewar Shehu Aziz.
Abin da ke haddasa shi daban-daban: tsoron biyan hanya da aka sani mai kakka mai zuwa daga Agadas zuwa Libya. Na biyu kuma, masu yin sufurin nan da mafi yawan su kamar sabbin shiga ne, ba su san dajin nan na Sahara ba. Kenan nan ma dosara ne suke ba tare da sun san abin da zai zastar a gabansu ba. Ana samun rashin jituwa tsakanin waɗanda suke haɗa musu matafiya, cewa da 'yan kamasho, su amshi kuɗin masu tahiya kuma ba su ba direban kuɗin shi idan da kamata. Nan akwai yaudara.
Ofishin da ke kula da bakin haure na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce a shekarar da ta wuce bakin haure 2,000 ne suka rasa rayukansu a cikin hamadar Sahara.